Duk mutumin da yake so sarrahu, wanda ke so ya faranta zuciyarsa, wanda ke so ya ji daɗi ya farin ciki, a shimfiɗa ma mutum arzikinsa. Duk mai neman arziki a duniya, duk mai neman nerori da daloli kenan tun a nan gidan duniya ko? Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda ke so a yalwata mai a arzikinsa. Sannan na biyu, a ƙara mishi tsawon rai. Mai zumunci ana ƙara mishi tsawon rai. Duk wanda ke so a yawaita mishi arzikinsa sannan a tsawaita masa rayuwansa, falyasim rahimahu, to ya sadar da zumuncinsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Menene yalwan arzikin? Yalwan arzikin suna da yawa. Kuɗi da wadata yana daga ciki. Sannan yana daga cikin arziki Allah ya azurta ka da yin gaskiya da aiki da gaskiya. Yana daga cikin arziki Allah ya baka 'ya'ya na gari wanda ko ka rasu su suna nan har yanzu dai kai kake raye, matuƙar suna nan. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan kuma haka Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda ke so a ƙara masa tsawon rai. Malamai sun tattauna wannan hadisin, sun ce tabbas Allah maɗaukin sarki zai iya ƙara ma mai zumunci tsawon rai. Abin da ke faruwa, asali Allah yanke ga shekarun da za ka yi, an rubuta a Lauhul Mahfuz, ma farratna fil kitabi min shay. Sai aka ɗibi adadin a ce to za ka yi 30, amma 60 aka rubuta maka. In ka sadar da zumunci su cike 60, in ka yanke zumunci ka tsaya a 30. Shine abin da malamai suka yi magana. In ka tsayi wurin tsaye da zumunci, to sai a yi sada maka ka cika 60 ɗin nan. In kuma ka yanke, sai ka tsaya a 30, daga nan sai a karɓi rayuwar mutum. Sun faɗi wannan ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yamhullahu ma ya sha wa yuthbit. Allah yana shafe abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya ga dama. Kai da kaya duk mallakan wuya ne. Ba wanda ya sai tambayi Allah me yasa kai haka ko ya akai haka. La yus'alu amma yuf'al wa hum yus'alun.